حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Na shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi subhanahu wa ta'ala, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashi sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzon tsira da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa halin mataye a wannan zamani, yanda mataye suke rayuwa a wannan lokaci, abu ne mai tsoratarwa a tsakanin al'ummar musulmi. Yanda suke rayuwa a cikinmu, ballantama kuma a cikin waɗanda ba mu ba. Lallai mataye a wannan zamani suna yaɗa alfasha da ɓarna a cikin al'umma. Wannan kuwa ya samo asali ne daga cewa Yahudawa da Nasara sun san cewa zuciyar kowace al'umma su ne matan wannan al'umma ɗin, saboda su ne maɓuɓɓugar tarbiyya na farko, su ne waɗanda wato ainihin suke fara ba wa yara tarbiyya. Ya tarbiyyar da mata suka yi wa al'umma, irin ta ne wato ainihin al'umma take tsintar kanta a ciki. Idan tarbiyya mai kyau, sai kaga al'umma ta gyaru. Idan tarbiyya ta lalace, a wato ainihin mata suka lalace, suka ba da mummunar tarbiyya, sai kaga wannan al'umma ta lalace. Saboda ita wannan wato su mataye su ne zuciyar al'umma. Idan suka gyaru, to al'umma za ta gyaru. Idan ta suka lalace, wato ainihin al'umma za ta lalace. Da yawa yawa ba yara ƙanana ba, mazaje ma suna karkata zuwa ga abin da mataye suke so ne. Idan zan buga maka misali, yanzu da kaga maza matasa suna damun kansu da neman kuɗi da abin duniya, saboda mataye suna girmama kuɗi ne fiye da komai. Da a ce matan al'umma za su koma suna girmama ilimin addini ne fiye da komai. Idan kaga wata kyakkyawar budurwa da ake labari a gari, wadda ta kai ta kawo, ga kyau ga asali, ana cewa ne babu wanda za a bawa sai mai ilimin addini, to za ka ga matasa sun mai da kai, sun dukufa wajen neman ilimin addini, saboda suna son burge mata. Amma lokacin da abin da yake burge matan shine motoci masu numfashi da ƙaton gida da in kana son kallonsa sai hularka ta faɗi, da wasu zirika masu yawa a gaban nambobi lokacin da aka yi checking balance, wannan ne yake burge mataye ɗin. Sai ya zama na matasa ba abin da su ma suke nema ido a rufe in ba wato ainihin dukiya ba. Sai kaga indirectly kenan matan ne suke juya akalar al'umma, wato ainihin ba a lura ba, saboda mataye ɗin su ne zuciyar al'umma, su suke yi wa yara tarbiyya su zama abin da za su zama, kuma a yawancin lokaci su ne suke sarrafa mazaje. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ma ra'aitu min naqisati aqlin wala dinin." Ice ban taɓa ganin halitta mai tawayayyen hankali da kuma tawayayyen addini ba, amma duk da haka aglaba li lubbin min kunna, take tafi da hankalin mafi wato ainihin hankalin mutane kamar ku ya ku mata. Manzon Allah ice ban taɓa ganin mai tauyayyen hankali wanda ike nasara akan wanda ya kai ya kawo a cikin hankali kamar mata ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dai yanda ka kai da hankali, sai mace ta yi gaba da kai. Ka koma Surat Yusuf mana, ka ga yadda Annabi Yusuf ya yi da waɗannan mataye ɗin.
Duk da ɗaukin Allah da ya kawo wa Annabi Yusuf, amma Annabi Yusuf sai da ya ci baƙar wahala. Lokacin da Imra'atul Aziz ta neme shi, da ya ƙi yadda, fito ina gudu, yana buɗe ƙofa da aka gamu da mai gidanta, kawai malam sai ta canza zance. Kuma da ta canza zancen, ana gani fa, wa shahida shahidun min ahliha. Duk da haka amma ta tafi da hankalin wannan sarki ɗin, sai da ƙarshe Annabi Yusuf ya ƙare a kurkuku. Ka kalli Annabi Yusuf da ɗaukin Allah, annabi ma'asumi, amma shi ma sai da ya wahala a hannunsu. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wannan da wato ainihin Yahudawa suka fahimta, sai suka yi amfani da wannan dama ɗin. Nasara da Yahudu suka yi amfani da wato ainihin tawayar hankalin mata, kawai sai suka mayar da su su ne hanyar da suke fuskantar al'umma, su lalata al'umma. Sai zamana ta kan mata ne suke ƙetarowa kan al'ummar musulmi, su yaɗa duk wata ɓarna da alfasha a cikin al'umma. Yanzu ka tsaya ka kalli alfasha, ɓarna da Yahudu da Nasara suke kawowa cikin al'umma, ka kalli tsakanin maza da mata, da suwa suka fi amfani? Za ka ga da mata suke amfani. A yanzu a duniya babu abin da ba wata ɓarna da ta kai human right. Babu wata ɓarna, duk ɓarnar da kake nema ta je ta ƙare ne a cikin human right. Saboda abin da human right yake nufi, na sha faɗa a wannan mumbarin, shine a bar mutum ya rayu yanda ya ga dama. Babu wani Allah a sama, babu wani manzo aikakke, babu wata uwa ko uba, babu wasu ɗabi'un dattako na wata al'ada da za su ce mar yi kaza ko ya bar kaza. Zai yi kaza ne don he feels like yayi, zai ƙi yin kaza ne don yana jin baya so yi. Kawai a bar shi ya rayu a haka, irin yadda dabbobi suke rayuwa a daji. Wannan ƙarshen lalacewa ke. Shi yasa kaga a cikin package na human right akwai gender equality. A ƙarƙashin gender equality na akwai ɓarna kala-kala. A ƙarƙashin gender equality ne da kuma gender discrimination ake maganar LGBTQ, ‘yanci na luwaɗi. A matsayin na ɗan adam yana da ‘yanci, Allah bai da ta cewa a rayuwarsa, manzon Allah bai da ta cewa a rayuwarsa, al'ada ba ta da ta cewa a rayuwarsa, iyayensa ba su da ta cewa a rayuwarsa, dattijan gari ba su da ta cewa a rayuwarsa. To shi ɗan luwaɗi yake so ya zama, to babu wani da yake da ikon ya hana shi. Ai shine ‘yancin luwaɗin, ya je ya yi luwaɗinsa. Wance ita maɗigo za ta yi, to ba wani da yake da ‘yancin ya hana shi, human right ɗinsa ne. A ƙarƙashin wannan human right ɗin ne ake da freedom of expression, shine ‘yancin faɗin albarkacin bakinka. Yanzu za ka iya zama ka zazzagi Annabi, ka zazzagi Allah, ka zagi Ƙur'ani, ‘yancin faɗin albarkacin bakinka ne, kana da dama, babu wani da zai hana ka. A ƙarƙashin nan ne kuma yara matasa suke barin addinin Musulunci, sai ga wani wai ya zama atheist, yanzu ca yake babu Allah, saboda ‘yancin faɗin albarkacin baki da kuma hurriyatu tafkir. Yana da ‘yanci ne ya zama free thinker, ya je ya yi tunani cikin abin da Allah da manzansa ba su bar shi ya tunani a ciki ba, kamar matsalar ƙaddara. Duk wanda zai dumfari matsalar ƙaddara yana tunani a ciki, ko ya dumfari matsalar zatin Allah, kaifiya ta zatin Allah, yana bincike, zai gano wai ya Allah ike ne, to shi ma zai bar Musulunci, saboda wani ilimi ne wanda an ma iyaka, kawai no go area ne. To amma a cikin fundamental human right yana da wannan dama, zai iya zuwa. Yanzu Imamu Malik ibn Anas yana zaune a majalisinsa, yana maganar istiwa'i, kawai wani ya ce mar, "Kaifa stawa, yaya Allah ya daidaita a al'arshi?" Ya ce, "Amma kai mutumin banza ne, kuma ina zaton kai ɗan bid'a ne, ku tarkata shi, ku fitar da shi daga nan wajen. Wannan tambayar da ya bid'a ne." To fa a fundamental human right baka isa ba. Ya tambaye ka ya Allah ya daidaita, sai ka yi bayani. In ka kasa kuma, wai alama ce ta addinin ƙarya ne. Duk a cikin human right ne ake da wato ‘yancin Ake da wato gender equality, kamar yadda na faɗa, a ƙarƙashin gender equality kuma ake fitar da harkar feminism. A ƙarƙashin feminism kuma akwai ɓarna da yawa. A ƙarƙashin feminism, idan 'yarka tana zina da wani, ‘yancinta ne, jikinta ne, baka da damar ka hana ta. Idan matarka tana zina da wani, baka da damar ka hana ta, jikinta ne, ‘yancinta ne. Kuma in kai ka zo za ka sadu da ita ta ƙi yadda, kuma baka da damar ka tursasa ta, jikinta ne, ‘yancinta ne. Kuma idan wancan ya mata ciki, tana son cikin ta haife shi, kuma dole ta haife cikin, baka isa ka ce a'a, a zubar da cikin ba. Kuma idan kai kai mata ciki, mijinta, ta ce ba ta son cikin, za ta zubar, kuma baka isa ka hana ta ba, jikinta ne, cikin a jikinta yake, dole ka bar ta ta yanda take so da jikinta. A cikin human right baka isa ka hana mace kamanceceniya da namiji ba, ko ka hana namiji kamanceceniya da mace da aka tsine a cikin addininmu. To ‘yancinsa ne kama da mace, ‘yancinta ne te kama da namiji, jikinta ne, ina ruwanka? Kai har transgender surgery ma zai iya zuwa yayi, a yanke mar gabansa, a yi mar allura, ya fitar da nonuwa, ya fitar da ƙugu, yanda Idris, wannan Bayaraben Idris da ake cewa Bobrisky yayi. Kana kallonsa sai an gaya ma cewa wannan fa namiji ne, amma ya zama mace tir, mace kawai. To wannan ya halatta a daidai lokacin da wadda ta yi attachment ma a addinin Allah ta ɗau gashin da ba nata ba ta ɗaura, tsinanniya ce, amma a human right wancan ya halatta. Duk wannan ɓarnonin da kake gani a ƙarƙashin feminism ɗin dai, za ka ga ana cewa kuma mace da namiji fa ɗaya ne, babu shugaba a gida kenan, dukkan ku ɗaya. Wai ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, suka ce ƙarya ne. Kum lizzakar mithlu haddil unsayin, suka ce ƙarya ne, daidai za a raba. Duk wannan ɓarnar idan kuka tsaya kuka nutsu kuka kalle ta, ana amfani da mutum da rukunin mutane biyu ne: 'yan bokon da ba su san addininsu ba da kuma mata. Kuma yanda ake amfani da mata ba ma amfani da 'yan boko haka, saboda in ka duba adadin yawan mata da ake amfani da su da adadin yawan 'yan bokon da ake amfani da su wajen yaɗa wannan ɓarnar, za ga 'yan bokon kaɗan ne in ka kwatanta su da mata. A wasu lokutan ma wata matar ma jahila ce fitik, abin da ake sa ta tana tallan ma bata san me take tallatawa ba. Kawai ita a ganinta wata gwagwarmaya ce ta nemo wa mata ‘yanci, ana zaluntar mata, ana kaza, ana kaza. To shi isa huɗuban mu ta yau nasiha ce wato ainihin ga su ‘yan uwa mata ɗin. Yahudawa da suka gane wannan matsayi na mace a cikin al'umma, sai suka mayar da ita wato ainihin ita ce abin da suke amfani da shi wajen yaƙar al'ummar musulmi. Haka kuma Yahudu sun tabbatar, sun sani cewa su ma fa halakarsu ta fara ne daga cikin matayensu. Saboda haka sai suka ga, a bari mu bi hanyar da mu muka bi muka halaka, bar su ma mu bi da su wannan hanyar su halaka ta wannan waje. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisi, ya ce inna duniya khadiratun hulwa. Annabi ya ce duniya fa koriya ce mai daɗin kallo, hulwatun, mai zaƙi a baki. Annabi ya ce wa inna Allaha sayukhlifukum fiha, da sannu Allah zai sa ku mamaya a ban ƙasa, ku zauna ku kuke rayuwa a ban ƙasa, liyanzura kaifa ta'malun, saboda Allah ya bayyana wa duniya me za ku aikata idan kuna raye. Shi isa aka Aisha radiyallahu anha, wato ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi dangane da ‘'ya'ya ƙanana na mushrikai da suke mutuwa, wai ‘'yan aljanna ne ko me makomarsu? Annabi ya ce Allah ya fi kowa sanin da sun rayu me za su aikata. To Allah ya fi kowa sanin me za mu aikata, amma ya zuba mu a duniya don ya tsayarwa da kowa hujja, kowa ya aikata abin da zai aikata. Ka aikata ne muka hukunta ka. Annabi ya ce liyanzura kaifa ta'malun. Annabi ya ce fattaqud duniya, ku kiyayi duniya. Me annabi yake nufi da ku kiyayi duniya? A'a, ba yana nufin kar ka nemi duniya ba ne. Abin da yake nufi, ka kiyayi neman duniya ta hanyar saɓan Allah subhanahu wa ta'ala.
Ka kiyayi fifita duniyarka akan lahirarka. Annabi ya ce, wattaqun nisa'a, ku kiyayi mata, ku kiyayi mata, ku kiyayi mata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta kowace hanya ku kiyayi mata. Annabi ya ce, fa inna awwala fitnati bani Isra'ila kanat fin nisa. Fitinar Banu Isra'ila, kaga halaka ta Banu Isra'ila, kaga yanda Ƙur'ani ya tsitsine wa Yahudawa, amma fa fitinarsu ta farko, in ji manzon Allah, ta fara ne daga cikin mata. Matayensu ne suka halakar da su, kamar yadda mu ma namu yanzu matan ne suke halakar da mu. Wallahi billahi azimu, idan ka samu mutum mai ƙoƙarin kiyaye shari'ar Allah, mai ƙoƙarin kiyayewa kar ya saɓa wa Allah, za ka tarar da shi abin da ya fi saɓa wa Allah da shi a wannan zamanin shine ganin tsiraici. Sai dai in ba zai riƙe waya Android ba, ba zai sa mata data ba. Wallahi da yawan mu, da za a ɗauke fitinar tsiraicin mata a tsakaninmu, sai ka ga saɓon Allah da kake yi kaɗan ne, in Allah ya yarda za ka shiga aljanna. Amma kana buɗe wayarka, Xender za ka buɗe, za ka turawa wani wani abu, kawai sai a turo ma hoton wata daga ita sai pant sai brassiere. Akwai lokacin da littafin addini na buɗe online ina karatu, na tafi kawai tsakiya kawai aka sa wata tsirara kawai, na kasa gane alaƙar wannan littafin da wannan matar. Haka fa sai dai kai sauri kai scrolling ka wuce wani abin da kake son karantawa, ko ka ga dai Allah ya isa kawai. Ballantana kana da handle a TikTok, ballantana kana da handle a Facebook, ballantana kana da shi a Instagram, ballantana kana da shi a kaza, kana da shi a kaza. Wanda yake da handle kuwa a X, Twitter, har tallan karuwai ake ma, inda ake turo hoton, ya sunansa, takalmi ko jaka, gashi ga mai nema. Billahi azimu, har notification na wata karuwa za a yi, tana jira in za ka biya kawai kai magana, ta faɗa ma ko ka faɗa mata hotel number da menene, kawai ta zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ku kiyayi mata, in ji manzon Allah. Wannan ne yasa kuma wajibi ne a wajen akan al'ummar musulmi su kula da matayensu, su yi riƙo da hannunsu, su hana su saɓa wa Allah. Shi isa Allah ya ba da amanar mata a hannun mazaje. Allah ice, arrijalu qawwamuna 'alan nisa. Mazaje su suke tsayuwa su kula da tarbiyyar mataye. Allah zai tambaye ka akan matarka, Allah zai tambaye ka akan ‘yarka, Allah zai tambaye ka akan ƙanwarka da yayarka, Allah zai tambaye ka akan duk wata mace da aka batta ka kula da ita. Ka kula da tarbiyyarta ko kuma ka bar ta lalatacciya, mutabarrija, tana yin kwalliya ta fita, ka barta tana tabarruji. Wallahi billahi al'azim, ko matarka ko matar da kake kula da ita ta sa hijabi ya sauka har ƙasa, ta sa niƙabi ta rufe fuskarta, da za ta fesa turare a jikin hijabin ta fita ta yanda wani namiji zai ji ƙanshinsa, to wallahi mutabarrija ce, tsinanniya ce, kuma Allah sai ya tambaye ka. To menene tunaninka da ita kuma wadda za ta sa siket ya ɗame ta, ko ta ɗaura wani zani ya ɗame ta, rigar ta saman ƙugunta, ta ɗau wani guntun mayafi ta yafa tana yawo a gari? Me tunaninka ga wadda ana ganin gashinta ya fita? Me tunaninka ga wadda za ta zuba fulawa a hannunta ta fita, maza suna ganin hannunta? Me tunaninka da matan TikTok masu yin bidiyo da bes da sunanta wai musulma, Amina, Halima, Aisha, kaza, ka ganta da riga bes a TikTok? Wani lokacin ba iya bidiyon take tana magana ba ma, a'a, tana kaɗa ma ƙirjinta ne, ko in ce tana kaɗa 'yan TikTok ƙirjinta. Wani lokacin ta juya wa kyamara bayanta, tana kaɗa wa 'yan TikTok bayanta. Idan ka ga mace wannan, bayan tsinanniya ce, abin mamaki sai ka ga, billahi azim, wallahi tallahi, Jakin unguwarsu ya fi ta hankali da basira. Matayen da suka yi iskanci, suka lalace shekara 30 zuwa baya can, ba irin lalacewar yau ba ce. Matar da ta yi karuwanci shekara 30 ta tuba, yanzu karuwancinta tarihinsa ya shafi, ba wani da zai iya binciko shi ya tono shi. Ko da zai binciko, sai dai ya tono shi ta hanyar ba da labari, ba za a iya gane ƙazantar abin da ta yi ba. Amma matan wannan zamanin, saboda yawancinsu wannan matan TikTok ɗin daƙiƙai ne, jahilai, jakai, ba sa tunanin gobansu, ba sa gane su fa rayuwarsu digital era ne. Duk abin da suke fa bidiyo ake yi, wasu suna downloading a wayarsu suna ajiyewa. Wani zai yi downloading sai ya ɗora a nasa pejin. In ke mu ɗauka ma Allah ya shirye ki, kin tuba, kin je pejin ki duk kin goggoge, ina waɗanda suka yi downloading suka yi saving a wayarsu? Ina waɗanda suka yi downloading suka yi uploading a pejinsu? Za ki je ki sa su su cire ne, ko kuma za ki je ki cire? Baki isa ba. Ana nan wata ran za ki haifi 'ya'ya, sai su yi aure, sai su ma su haifi 'ya'ya, kin zama dattijuwa, ga 'ya'yanki, ga jikokinki. Kawai wani sai ya nemo wannan bidiyon, kawai sai ya harbo shi social media. Kawai sai jikokinki sai su gamu da ke tsirara, daga ke sai brassiere ko vest a jikinki, kina rawa, ko kin sa ɗamammun kaya kina kaɗa jikinki a social media. Me kika siya musu? Me kika siya musu? Me kika siya musu? To ba sa wannan tunanin. To kai ma ina baka shawara, in ka tashi za ka yi aure, in dai ka taɓa ganin irin wannan ko an baka labari wato ainihin tana da shi, ta taɓa sa online, ka haƙura ka canja wata. Idan fa kana son ka siyo 'ya'yanka da jikokinka mutunci. Idan ba haka ba, za ka zo ran da za ka yi kuka, babu wanda zai share maka hawaye, billahi azim. In kai wasa, 'ya'yanka sai an ta hana su yin aure da bidiyon uwarsu. Kana tunanin wani ɗan arziki zai zo auren 'yarka ne a nuna mar uwarta tana rawa tsirara a bidiyo kuma ya aura? Sai dai wanda dama shi ma ba na kirki ba ne ba, a haka zai kwasa. To kuma sai ta cin uban 'yar taka, ana ta zuwan ma sulhu. A haka tension da tashin hankalin auren 'ya'yanka zai kashe ka wallahi. Duk fa ba sa yin wannan tunani. To gaskiya ne, hanga musu muke yi, muna wato ainihin ba su shawara su ji tsoron Allah, su tuba, wato ainihin su koma zuwa ga Allah. Muna yi wa wannan irin mataye, matan TikTok, matan Facebook, matan Instagram, matan duk wani handle na wato ainihin social media da suke zuwa suna sa hotunansu da bidiyonsu sun yi kwalliya ko kuma tsirara, muna musu nasiha, saboda manzon Allah ya ce addini nasiha ne har sau uku. Aka ce da shi, "Ya Rasulallahi, nasiha gawa?" Ice ga Allah, ice ga manzon Allah, ice ga wato ainihin jagororin musulmi, ice daga magarin musulmi ma a yi musu nasiha, a gaya musu gaskiya, saboda wato ainihin su kiyaye. Saboda haka ne muke yin nasiha ga irin wannan mata mutabarrijat, wanda matan da take mutabarrija tsinanniya ce, da mata masu ƙarin gashi da waɗanda ake ƙarawa, muna musu nasiha don duk tsinannu ne, da mataye waɗanda wato ainihin suke yaɗa alfasha a cikin al'umma, irin waɗannan su ma tsinannu ne, su ji tsoron Allah, su tuba wato ainihin zuwa ga Allah. Mataye da ake amfani da su wajen yaɗa fasadi na maganar human right, maganar feminism, maganar gender equality, su ji tsoron Allah, su koma zuwa ga Allah. Allah yana cewa wato ainihin ku tuba zuwa gare shi, wa tubu ilallahi jami'an Ayyuhal wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun. Allah ya ce, ya ku mu'minai, ku tuba baki ɗayanku zuwa ga Allah. Allah ya ce, ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina waɗanda kuka ƙetare wa kawunan ku iyaka, muka ce ku bari kuka ƙi bari, muka ce ku yi kuka ƙi, la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke tsammani daga rahamar Ubangiji, ku tuba zuwa gare shi. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana kankare zunubai baki ɗayansu. Innahu huwal ghafurur rahim. Allah mai kankare zunuban bayinsa ne kuma mai jin kan bayinsa ne. Ki tuba zuwa ga Allah, ki roƙi Allah ya shafe zunubanki, ya shafe kuma alamun zunuban naki a duniya. Allah ice, wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Irin waɗannan su aka yi aljanna don su, waɗanda in suka saba wa Allah sai su tuna girman Allah ɗin, sai su tuba su koma zuwa ga Allah. Saboda me ba za mu tuba ba bayan kuɓuta da tsira, bayan samun dace a gurin Allah? Jin kan Allah da nutsuwa a duniya da lahira yana cikin wato ainihin tuba ne, yana cikin wato ainihin komawa ne zuwa ga Allah. Ki tuba ya ke wato ainihin wannan mata mu'mina, ki tuba ya ke mai saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah wato ainihin manzon Allah yana kiran ki zuwa ga tuba. Annabi ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, tubu ilallahi wastaghfiruhu, ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi wato ainihin gafararsa. Fa inni atubu ilallahi wa astaghfiruhu fi kulli yawmin mi'ata marra. Ice ni dai ina tuba zuwa ga Allah, ina wato ainihin neman gafarar Allah a duk yini ya kai sau 100 ko ma sama da haka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce, wa laysat at-taubatu lil ladhina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-ana walal ladhina yamutuna wa hum kuffar. Allah ya ce Allah fa baya karɓan tuban wanda za su yi ta iskanci, ana cewa su tuba su ki tuba, har sai lokacin da mala'ikan mutuwa izo ice ku bani ran ku, sai kuma su ce inni tubtu al-ana, yanzu na tuba. Allah ba zai karɓi wannan tuban ba. Walal ladhina yamutuna wa hum kuffar, Allah baya karɓan tuban waɗanda suka mutu suna arna kafirai. Ki yi sauri ki tuba zuwa ga Allah ya ke wato ainihin baiwar Allah. Allah ya ce fafirru ila Allah, ku ranka ya ku gudu ku koma zuwa ga Allah. Allah ya ce inni lakum minhu nadhirun mubin, ka gaya musu ya Muhammadu, kai ɗin nan mai gargaɗi ne kuma mai yin bayanin gaskiya a gare su. Imamun Nawawi ya ce malamai sun tabbatar da cewa tuba fa wajibi ne. Tuba kuma wato ainihin yana da wato ainihin sharaɗai ƙwaya uku ko kuma ƙwaya huɗu. Idan laifi ne da kai tsakaninka kai da Allah, sharaɗi guda uku ne. Abu na farko, take ka daina wannan saɓon Allah ɗin da kake yi. Abu na biyu, ka yi nadama dangane da daina wannan saɓon da kai, dan za ka samu wani da yana saɓa wa Allah, yanzu ya daina, amma fa bai yi nadama ba. Da za a zo hira sai ka ji ya ce, kai, lokacin da muke kaza kaza kaza, yana alfahari da abin da ya a baya. To bai tuba ba. Sai ka yi nadama, shine wato ainihin abu na biyu. Abu na uku kuma shine ya lazumta wa kansa, ya tabbatar da cewa ba zai ƙara komawa zuwa ga wannan aikin ba. Wannan su ne sharaɗan tuba guda uku. Ki tuba ya ke mumina. Idan kuma laifi ne da kai wa wani ɗan adam, haƙƙin wani ne a kanka, dukiyarsa, mutuncinsa, kaza ɗinsa, to sharaɗansa guda huɗu ne. Shi isa ka saɓa wa Allah ya fi sauƙi akan ka zalunci ɗan adam, saboda da sauƙi Allah ya yafe ma, amma ɗan adam a'a. Bayan wancan abu guda ukun, to akwai cikon na huɗu, sai ka je ka biya wannan haƙƙin. In dukiya ce, ka je ka mayar. In mutuncinsa ka afkawa, ka je ka nemi ya yafe ma. Da wannan ne muke cewa wajibi ne a kanmu Baki ɗayanmu wajibi ne akan irin wannan mata su tuba su koma zuwa ga Allah kafin mutuwa ta riske su. Allah muke roƙo ya samu masu yawan tuba zuwa ga Allah. Allah muke roƙo ya samu cikin masu ɗa'a gare shi, ɗa'a ga manzon da ya aiko mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.